السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 8 ga watan Almuharram, watan ɗaya a shekara ta 1420 daidai bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 24 ga watan 4 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 7. Idan ba a manta ba, mun kare babin da yake magana game da abin da ya shafi tuba. Wal Qur'anu hujjatul laka aw alayk, shi Qur'ani hujja ne gare ka. Idan kuna tattaunawa kai da wani wajen halarci ko haramci, hujja ne gare ka, ka ɗauki shi ya kafa hujja da shi. Aw alayka, ko hujja ne akan ka yayin da baka da gaskiya. Hujjatul laka idza kunta sadiqan, aw alayka idza kunta kadhiban. Qur'ani hujja ne gare ka in da gaske kake imanin ka, hujja ne akan ka in ya zanto kai makarici ne cikin imanin ka. To Allah sanya Qur'ani ya zama hujja gare mu ba akan mu ba. Sai manzon Allah ce kullun nasi yadu, dukkan mutane suna wayar gari da sassafe, fa ba'i'un nafsahu, akwai mai sayar da kansa. Menene sayar da kai? Ma'ana ya bayar da dukkan kazar-kazar din da zai yi da gangan jikinsa cewa zai yi ne don Allah, zai yi kuma cikin neman yardan Allah, zai yi sammako cikin aikin alkhairi, zai yi sammako cikin neman halal, ba zai sammako don ya cuci wani ba. Wannan fa ba'i'un nafsahu kenan. Fa mu'tiquha, ya yantar da ita daga cikin fushin Ubangiji kenan. Aw mubiquha, ɓangare na biyu, ko kuma wanda zai waye gari ya hallakar da kansa, shine ya waye gari ya aikata aikin sako, ya waye gari ya aikata mummunan aiki. To kaga bawa ashe cinikayya suke shi da Ubangiji. Duk wanda ya so morar gangan jikinsa, to a nan gurin ya ki ciniki tsakaninsa da Allah kenan. Duk wanda ya sallama jikinsa sai yadda Allah ya ce, ma'ana sun yi kulla ciniki tsakaninsa da Ubangiji. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ubangiji ta'ala ciniki ya kulla tsakanin shi da mummunai. Cinikin mai ga aljanna ita ce hajar. Menene farashin da za ku kawo? Ku kawo dukiyarku da kawunan ku. Ga aljanna ita ce hajar. Menene farashin ta da za a biya? Dukiya da rai. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. To wannan dukiyar ba wai ana nufin ka ɗauke ta gaba ɗaya ka ciyar baka zauna baka da koko ba, dan ba kowa zai iya wannan imanin ba. Waɗansu sahabbai ma sun tara dukiyar sun kawo gaba ɗaya, annabi ce raba biyu, ajiye can gurin sauran kai da iyalinka, sauran kawo a yi jihadi da su. Ashe abin da ake nufi, ita dukiyar lokacin da ka tashi nema ka nema ta hanyar halal, haka in ka tashi kashewa ka kashe ta hanya ta halal, haka kuma kar ka manta da haƙƙin Allah a cikin tilas, kamar zakka, kamar ciyar da iyayenka gajiyayyu, kamar wadata iyalinka da duk abin da ya kamata ka wadata su da suna abinci ko abin sha ko ingantaccen ilimi a inda za su yi karatu. Duk wannan cikin dukiyar ka ya kasance ka kula da wannan. Kada ya kasance dukiyar ka ta tarawa ce, ko gidanka ba a wadata da abinci ko sutura, ballantana ka tsaya ka biya wa yaranka kuɗin makaranta su yi karatun addini ko su yi karatun sana'a. A kai duk ba za ka yi wannan ba. Kana da kuɗin da za ka kai su makaranta da za su sami ilimi mai inganci, amma sai ka tura su wurin da za a yi karatun firamare irin na gwamnati wanda ya lalace ɗin nan. Kana da halin da za ka zo ka gina islamiyya, ka ɗauko malamin da kanka ya karantar da 'ya'yanka da 'ya'yan makwabta, amma sai baka yi wannan ba, sai ka tura su wurin malamin nan ƙato da bulala. Ga yaro ɗan shekara 3, wani ɗan shekara 7, waɗansu 'yan shekara 10, duk isa su a gindin bishiya da ƙato da bulala. Da an jima ya ce ku ruɗe, kaga shi ma bai ce ku yi karatu ba, cewa ya ku ruɗe, sai haya haya mutum 10 suna abin nan ba, ya zai ya fahimci waye yayi waye bai daidai ba, kuma zuciya ɗaya gare shi, dole ko dai ya ji wannan ko ya ji wancan. To don haɗa su wuri guda, kai ma sai ka ce wannan zaka tura, don saboda ka san duk Laraba zaka ba da kwandala ɗaya ko biyu, buƙata ta biya, ba a kashe kuɗi. Galibi haka Bahaushe yake, galibi haka yankinmu na arewa muke.
Mutumin da zai iya gina makaranta shi kadai, ya ɗauko malamai su zo ma su karantar da ba yaransa ba har yaran unguwa gaba ɗaya, sai ga shine zai tura su wajen malami wanda yake malamin kansa ba wadatar da shi ba, kuɗin Laraba ke ba shi. Kuma ko kun san me kuɗin Laraba ya ƙasar Hausa. To dan girman Allah ya za a yi karatu mai inganci a irin wannan tsarin? Bayan da za a yi yaron ka ya samu tarbiyya mai kyau, dan malamin yana jin yunwa, ya zai karantar da shi? Ya zai karantar da shi? Amma idan ka ware masa abin da zai koshi kuma ka samu malami mai inganci wanda zai zo karantar, shi kenan kai ka huta. Kuma wata rashin dabara da waɗansu suke yi, sai mutum ya ɗauko malami shi kaɗai a gidansa sai ya karantar da 'ya'yansa a ciki. To a nan gurin ba za a samu shi ma ilimi mai inganci ba mai yawa, don saboda malamin ba zai iya sarrafa yaron ba a gaban iyayensa. Wannan abin da ake so ka canja wa yaro environment din na cikin gida, wannan ai idan ka ƙyale shi dama nan zai zo kwana. To yanzu zai karatu, ka canja masa environment. Wannan shi kansa yana da tasiri wajen tarbiyya. Dan a gida ne kai kanka malamin ba za ka iya horar da shi ban yi laifi. Duk malamin da za a kira shi zuwa karanta a gida, ga allo, ga menene, ga menene, ga AC, ga wani ne, ka san cewa bai sai zana yaro ba in yaro ya ba daidai. Kuma shi malamin a kaskance ki shine zai zo ya zauna yana jiran yara su fito. Ba yanda za a yi zo same su cikin aji shi suke jira, shine zai zo da ɗan kekensa ya yi fakin a bakin titi, suna yana jiran su. Yara suna masa yanga za su fito, biyu sun fito, uku suna ciki, sai an jima. Ya za a sami ilimi mai inganci? To amma idan ka gina aji a waje, ka tara mutanen unguwarku, bayan an tashi ku ce to ya jama'a, na samu dama na gina aji guda ɗaya ko aji guda biyu, gashi nan gurin, sai a zaɓi kwamiti mu gudanar gaba ɗaya, mu kawo yaranmu, ne dai na ɗauki nauyin malami ɗaya ko malami biyu, idan akwai buƙatar ƙari ko kuma sauran ku yi, amma dai ya kasance cewa mu ware abin da za a biya malamin nan mai diploma ne, level nawa za mu bashi, 08 za mu bashi ko 09, dukkan kai wannan a tsara, to ga kuɗin kaza, to a buɗe account a banki a je a sa su. Duk wata kai wani kai aka ɗora nauyin ka je ka yi a yi signature a fito da kuɗin a ba malamin nan. Jama'a kowa ya kawo ɗansa. To a nan gurin sai ɗanka ya cakuɗu da 'ya'yan jama'a, kuɗinka sun amfani ba kai kaɗai ba har sauran 'ya'yan jama'a. Sa'ilin nan ɗanka sai malami ya iya hora shi don saboda ya gawaye da sauran yara, kuma yaron ka kuma za a ci zalinsa, kuma shi ma ya ci zalin wani. Duk wannan wani ɓangare ne na tarbiyya. Dan an ci zalinsa kar ka damu, amma yana gida waye zai ci zalinsa? Amma dole in yana waje wani yaron ya rankwashe shi, wani ya mangare shi, ya saba da rayuwa tun daga yanzu. Amma in ka ƙyale shi bai saba da rayuwa ba, daga makaranta buhu an ɗauko shi daga boko dama a cikin katuwar mota, kuma an shiga cikin gida an riga an rufe ƙofar da kare, ba wanda zai shiga, shi kuma ba zai fito ba. Can malamin islamiyya ya zo, ranan da ya girma ya zama ɗan shekara 19, zai shigo cikin community ya fara gogayya da jama'a, sai ya kasa. Duk abin da ka sa shi ba zai iya ba. Sai ya yi shekara 25, ya yi shekara 30, har yanzu ya dogara da kai, ba zai iya komai nashi na kansa ba. Baka ba shi tarbiyya mai kyau wata fuskar addini, baka ba shi gogayya da rayuwa ba, bai yi experience din komai na rayuwa ba. Shi dan hajiya ne kawai, ya langa bai yi kuka a sai masa kaza, hajiya ta tayar da fitina a sai masa mota, shine kawai. To ranar da babu kai babu hajiya, sai ya samu rayuwa sabuwa, kamar rannan aka yabe shi, ka annahu yawmun waladatu fihi ummu. Kaga baka taimake shi ba, baka yi masa gata ba. So ake ka gina shi wanda ko bayan baka nan zai iya tsayawa da kafafunsa. Tarbiyyan addini da kuma ilimi na rayuwa na sana'a, wanda haka ake buƙata, sai a samar da mutane na gari. Allah ya mana gaman katar. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Sa'id Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhuma anna nasan min al-ansari sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa'atahum, thumma sa'aluhu fa'atahum hatta nafida ma inda, فقال ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم, ومن يستعفف يعفه الله, ومن يستغني يغنه الله, ومن يتصبر يصبره الله, وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Sa'id, shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, ya ce anna nasan min al-ansari, waɗansu mutane cikin mazauna Madina, sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sun zo suka roki annabi waɗansu bukatunsu, suka ce ya manzan Allah ba mu kaza, ba mu kaza, fa atahum, tambaya ke da wuya sai manzan Allah ya ba su.
Thumma sa'aluhu, bayan sun tambaya ba an ba sai suka sake tambaya karo na biyu, fa atahu, annabi ya sake ba su. Da ka sun zo sun tambaya sun ce ai kaza, manzon Allah ya ba su. Sai wani ce ah, ashe abin da yawa. Sai sake dawo ce to manzon Allah ba ga wannan ma akwai wata buƙata kaza, manzon Allah ce gashi. Wannan ya zo ya ƙarya da gaskiya ko ma wa manzon Allah ba shi. Kaza na dukkan bukatunka annabi daukowa kawai yake na bayarwa. Hatta na fi da ma inda hu, har sai da abin da ke wurin sa ya kare. A tarihin garin Kona attajiri ka taba gani yayi haka? Har duniya ta tashi kuma ba za ka gani ba. An diba manzon Allah ba sai wannan. Hatta na fi da ma inda hu, har abin da yake wurin shi ya kare. Fakala sai ya ce ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum. Yace duk abin da zan samu a wurina na alkhairi wallahi ba zan ɓoye shi ba in hana ku. Wa man yasta'afif, dukkan wanda mun yi tsallaken wani abu ba abin da muka tsallake. Wa man yasta'afif,
Malam ya tsallake. Faqala lahum hina anfaqa kulla shay.
to ni dai a ruwaya ta wannan shine. Faqala sai ya ce ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum. A riwayar da ke wurina wannan shine. An gane ku? Wa man yasta'afif, dukkan wanda ya nemi kame kansa, abin da ake nufi da ifa kame kai, wato kawar da kai daga dukkan abin da yake sabon Allah ne ko abu mai zubar da mutunci, sai ka kawar da kai. To dukkan wanda yake kokowa ya koyawa kansa kame kai, yu'iffahu Allah, to Allah zai arzuta shi da kame kai din. Farkon abin kokowa ne kai da ranka, zuciyarka na janka kana ciccijewa, to da ƙarshe wannan ciccijewar da kake yi sai ta zanto sanadiyar Allah ya baka dama sai ka ci nasara akan zuciyarka. Wa man yastaghni, dukkan wanda zai nemi wadatuwa daga abin da ke hannun mutane, yughnihi Allah, shi ma sai Allah ya wadatar da shi. Zuciyarka na so kuma kana so ka roƙe su, amma da kai kamar zaka roƙa sai ka haƙura, kai kamar zaka roƙa sai ka cije, ka ce kai bari dai in ƙyale. To in yayi haka sai kaga kuma Allah ya wadatar da shi. Wannan ka'ida ne, dukkan wanda ya buɗe ƙofar roƙo sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Shi bawa abun aibu ne ya je ya roƙo, sai in ya shiga cikin halin kakanika yi wata larura ta rayuwa babu yadda ya iya, an kwantar da matarsa a asibiti babu yadda ya iya, an rubuto maganin ɗansa a asibiti ba yadda ya iya, ga yaro nan ba lafiya, rai kukwai mutu kukwai, to sai je roƙi wani mai ya roƙa daidai wannan buƙatar. Kuɗin magani 700, kuɗin magani 1000, yana samun 1000 sai ya riƙe, sai je wannan buƙatar, daga nan bai sake roƙon kowa ba. To irin wannan roƙon in kai baka da laifi, wanda kai dan wata buƙata ta tilas da ta taso a yadda ba yadda zaka iya sai wani ya tallafa maka, to wannan babu laifi. Shine Allah ce lisa'ili wal mahrum kenan, wasa'ilina fi riqab kenan. Amma abin da ba tilas din rayuwa ba ya taso maka kawai ka zo kai roƙo, ko kai ƙarya kai roƙo, ko haka kawai ma ganin gabar araha kai sallah, cewa ga wani kawai tunda attajiri ne bari in roƙe shi ko da ban da buƙata in yi abin nan. To wannan shine irin roƙon da manzon Allah ya ce mutum ba zai gushe ba yana yin sa har sai ya tashi ranar tashin kiyama, wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmi, ba tsoka ko guda ɗaya ta nama a fuskarsa, ƙwarangwal za a tashe shi ranar tashin kiyama saboda roƙo.
Assalamu alaikum.
Manzon Allah ce ka yi haƙuri, ita dukiya da kake ji da gani tana da daɗi, ya ce amma ka haƙura, kar ka neme ta da zalama. Ya ce dukkan abin da ya zo maka ba tare da ka roƙa ba, aka ce gashi wane wane gashi, ba roƙa kai ba, ya ce to ka karɓa, fa inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilayka. Karɓi, arziki ne Allah ya koro ma, kar ka ce ba na so. Amma ka je ka yi zalama, to wannan kar ka yi wannan. Me kace?
Allah shiga wata malam, ban ji kai magana akan wanda suke cin halin rashin abinci ba.
Ai na muku misali ɗaya ne, ba zan iya kawo dukkan misalai ba.
To su ma nan ya halatta malam?
Idan mutum baya da abin da zai ci yau kuma ga yunwa ta ci shi, ya zai sai ya roƙa.
Wasu za ga malam sana'a ta ci kullum dai ba ma abinci. Wannan ya halatta.
Wato abin da ya kamata mu gane a cikin musulunci, sana'a ta bara wannan babu ita a musulunci. Ba a yarda ba ka mayar da baka da wata sana'a sai bara, turawan sidi. Wannan babu shi a musulunci, wallahi tallahi babu wannan a musulunci. Dole ka zanto kana da wata sana'a da za ka yi. Dan haka wanda ake baiwa sadaka ba wai mabaraci ba, a'a, mabukaci. Saboda akwai mabaraci, yanzu mabarata a garin na akwai waɗansu duk suna da mashin ana musu kabu-kabu. Wani na da gidan haya, wani na da gona, amma kuma sai ya yi bara. Kai bara ɗin nan fa, kamar yadda wani malami ke cewa, saboda mun kware akan ta har Saudiya ake zuwa a yi ta. Akwai agent a garin nan Waɗanda aikinsu su kai mabarata Makka. Su za su yi musu passport, su yi musu visa, su yi musu ticket ɗin tafiya, a je can gurin su biya su da riyal. Za ka samu kuturu ko waye a bakin gidan Murtala ka ce to kai wannan ai da ka je Maka da ka huta. Ko da ke ba sa kai kutare, gurgu da yawanci. Ya idan ka je Maka ai ka huta. Su zo in kai ka kai kuma gashi kaza kaza abin da ka samu ka biya. Sai je ka can wurin su kai su, ya samu guragu kaman 10 ko 15 sai ya auna su a cikin azumi. Ka ana ganin kamar umara tafi, ba wata umara, ya tafi kai guragu, ya je ya ajiye su a can gurin shikenan, su kuma suna bara a bakin masallaci, duk ya nuna musu kofofin masallaci. Ranar da duk suka je suka yi bara, yana daga gidansa ko hotel ɗin da yake zaune na ƙwace kuɗin yana korewa. Shi ya biya musu nan hidima da naira, su kuma su bashi da riyal. To dan girman Allah, wannan wace irin al'umma ce? Wace irin al'umma ce? To aslan wanda ya kamata ka baiwa sadaka shine mai buƙata, ba wai waye ya bara ba, tunda mabaraci kila na ƙarya ne. To ka samu mabukaci, mabukaci ku kaga ƙaramin ma'aikaci zaka samu mabukaci ne. Ƙaramin dan kasuwa da yake da dan ƙaramin teburin sa wanda bai ta kasa karya ba, zai ce na tafi Sabon Gari da safe, amma mai kulla ya je ya dawo ba tare da ya kulla komai ba. Mabukaci ne, dai yana kasuwanci ba ya fita ba ne ba daga cikin buƙata. Kuma irin wannan shi ya cancanta ka baiwa wani abu mai ƙarfi, saboda yana da aikin yi. Da zaran ya samu shi kenan shi ma zai riƙa bayarwa, dan ka koya masa ne. Yana dan jarinsa bai taka kara ya karya ba, ka zo ka kawo masa 50,000 ya kara a kai, ka fitar da zakka ka bashi 70,000 ya kara a kai, ya samu ya yi abin nan. Musamman idan ka lura da mutum ne mai ƙwazo, mai himma, mai zuciyar neman nashi, to irin wannan sai ka bashi abu mai kauri, shi ma gobe sai ga yana cikin masu bayarwa. Amma dai irin wannan larabawan sidin, shekara 1000 za ka yi kana zakka kana bayarwa, su ne za su karɓa kullum, su ne na bara, su ne na bana, ba sa canjawa, saboda su sun mayar da abun sana'a ne, ba wai buƙata ce ta sa su bara ba. Manzon Allah ce wa man yatasabbar, wanda duk ya koyi haƙuri, wato kaga shi koyansa ake kenan. Da ko ne yana da zuciya, to yadda kake da zuciyar nan sai ka rinka koya kanka hakurin a hankali a hankali. Manzon Allah ce wa man yatasabbar, dukkan wanda ya koyi haƙuri, ma'ana kallafa nafsahu mashaqqata sabri, ya kallafa kansa ɗanɗanar raɗaɗin da ke cikin haƙuri, yake ƙoƙarin ya koya, to shi ma yusabbirhu Allah, Allah zai arzuta shi da hakurin har sai ya zanto ya siffar ka ta dindindin idan ka koya. Ba a cewa yo ni zuciya haka nake, sai dai ku yi haƙuri da ni, kai maka yi haƙuri da mutane mana, su gari za su yi haƙuri da kai. Manzo Allah ce wa ma utiya ahadun ata'an, ba taɓa baiwa wani mutum wata baiwa ba, khairan, mafi alkhairin baiwa, wa ausa'a, mafi yalwar baiwa, min sabari, sama da baiwa mutum haƙuri. Haƙuri ba karamar baiwa ba ce, duk wanda aka bashi an bashi kyautar babban baiwa ke. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To sai mu takaita nan gurin saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne kan cewa an yi maganar ribati, ribati wato tsaron kan iyaka ta ƙasar musulunci. To kamar irin masu gadi a unguwa ɗin nan don hana barayi sata, su ma za su iya shiga ciki? A gaskiya ba za mu kwatanta su mu ce daidai da masu jihadi ba, duk da cewa su ma aikin da suke aiki ne na lada, in suna yi da zimmar cewa ba a biyan su komai. Amma in suna yi a matsayin waɗanda ake biyan su kuma kaga leburanci ne suke yi, gadi ne suke yi. Wannan yake cewa ka ce Allah baya taimakon kafirai, ta yaya irin abubuwan da ke faruwa a duniya kafirai suna samun rinjaye akan musulmai? Wannan yana da sababin da ya haifu. A asali Ubangiji ta'ala baya taimakon kafirai, amma akwai sababi da ke faruwa. Wata jarraba Ubangiji ta'ala ya jarrabu mummune da ita sakamakon sabawa Allah. Ko lokacin annabi haka ta faru a yaƙin Uhudu, aka ci nasara ko wani ɓangare na nasara akan musulmai, har wajen mutum 70 suka yi shahada, kuma ya kasance an raunana har an fasa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jini na zuba. To amma wannan Allah ya nuna sababinsa da ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum.
Yayin da wata musiba ta same ku sai kuke cewa ta yaya aka yi kafirai suka ci nasara a kanmu? Sai Allah ce ku ne kuka jawo ku mummuna. Huwa min indi anfusikum. Daga kanku ne barnar take. Saboda lokacin da annabi ya tsare ya ɗora waɗansu sojoji akan wani dutse Jabalur Ruma, ya ce kasa sauko daga wajen ko da me zai faru, sai shi ya ce su sauko. Ƙarshe saukowa suka yi suna neman ganima. Wannan saɓawa annabin sai ya jawo har sai da mutum 70 suka yi shahada cikin musulmai. To kaga irin wahala da kafirai suke ba mu yau sakamakon wato saba ma Ubangiji ne da mu musulmai muke yi. Sabo wanda yake ya zanto shi ya fi rinjaye sama da ayyukan da'a. Dan ba ci akai kar musulmai su sabo ko a za a iya samun wani lokaci musulmai ba sa sabo ba, a'a. Amma dai a samu saban shi ne ya fi rinjaye sama da ayyuka na alkhairi. To wannan lallai abu ne da Allah zai iya ɗora kafirai akan mutane. Wannan kuma annabi ya faɗo wannan cikin hadisi, ba wai haka kawai zo ba. Amma matuƙar musulmi sun tsaya akan musulunci kuma sun yi tanadi irin wanda Allah ya ce su yi wa kafirai, babu yanda za Allah ya ɗora kafirai wato ainihin akan mu'minai, ba zai yi ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Wannan yake cewa menene falalan azumin 9 da kuma 10 ga wannan wata na Muharram? Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin azumi bayan Ramadan shine azumin da aka yi cikin watan Al-Muharram. Mafificiyar sallah bayan salloli guda biyar na yini ita ce sallar da aka yi cikin dare bayan kafa ta ɗauke. To kenan azumi a cikin Muharram yana da matuƙar falala. Wannan muna magana akan Muharram gaba ɗayansa, ba wai azumtar bisa gaba ɗaya ba, a azumi akan kowane ɓangare, cikin kowane ɓangare daga cikinsa idan kai ka dace da falalan kayan azumi cikin Muharram. To amma ranan 10 da 9 ga wata wannan suna da falalarsu ta musamman. 10 ga wata dai ta fuskar tarihi shi ya fara, aka fara shar'antawa. Manzon Allah ya zo Madina bayan ya hijira daga Makka, ya samu mutanen Yahudu suna azumtar ranar 10 ga wata wanda muke kira Ashura. Ya tambaye su sai suka ce saboda ita ce ranar da Allah ya halakar da Fir'auna ya kuma tsamar da Annabi Musa da sauran Banu Isra'ilawa. Sai suke yin azumi don godiya ga Allah game da wannan. To sai annabi ke cewa ai mu mun fi ku kusanci da Annabi Musa. Sai annabi ya azumci wannan yini kuma ya umarci musulmai su azumce shi. To har ma kafin a wajabta Ramadan da shi azumin Ashura wajibi ne. Da aka wajabta Ramadan ne sai aka sassauta hukuncin sai ya koma mustahabbanci, kamar yadda hadisai suke nuna haka a cikin Bukhari a kitabu Siyam. To amma shi na Tasu'a na 9 ga wata a shekarar ƙarshe da annabi zai bar duniya sai ke cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci 9 da kuma 10 ga wata a haɗe. To Allah bai kai shi wannan shekarar ba, ya rasu. To don haka sai ya zanto tunda ya yi nuni da maganarsa, wato kenan shari'a ne a azumci wannan 9 da 10 ga wata. Da haka yana da matuƙar falla azumtan 9 da 10 ga wata na wannan wata na Al-Muharram. Kuma ba bambanci tsakanin maza da mata ko manya da yara. Lokacin annabi hatta yara ƙanana an umarce su da su yi azumi ranar Ashura, yara ƙanana fa. Kuma idan sun yi kukan yunwa sai a shagaltar da su da wani kayan wasa, a kawo musu motar kara ko irin 'yar tsananin nan ko wani abu, har dai su samu su kai azumin lami lafiya. Da ka gana da kyau mu tarbiyyanci 'ya'yan mu akan irin waɗannan wanda za su iya yi. Duk yaro ya kai shekara 9, 10 sai iya yi, a sashi a kwaɗaitar da shi, har ma a ce to idan ka yi azumin me kake so in baka, me kake so in sai ma ka yi buɗe baki da shi, kuma ka je ka sayo abin ya gani, sai ga ya kai azumin. Nan gaba sai ga ka koya masa ayyuka na ɗa'a irin wannan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, canjin abinci da ake.
Da ka yi haƙuri ai ban gama ba. Wai rashin haƙuri shi ya kawo mai wance ta haifa. Da an yi haƙuri da kafarsa zai yawo a tambaye shi me sunan ka, ya ce wane. Wannan shine abin da yake ya shafi wannan. Bayan ka yi tasuwa da Ashura, in ka ga dama kuma ka iya karawa ka yi ranar 13 da 14 da 15 ga wata, ayyamul bid. Dama a kowane wata annabi ya nuna falalansu. To ko ballantana cikin Muharram da sauransu. Bayan wannan kuma ka iya Litinin da Alhamis duk a cikin wannan wata. Ka azumci watan gaba ɗaya ne shari'a bata yarda ba. Amma yawaita dan kayi azumi a cikin sa gwargwadon yadda ka iya, imma siyamu Dawud, sawmu yawmin wa iftar yawm, to wannan yana da falala mai yawan gaske kamar yadda annabi ya nuna cikin hadisi. Kuma hatta mata waɗanda ake bi azumi na Farilla ba su riga sun biya ba, ya halatta su yi wannan na Tasu'a da Ashura, daga baya sai su rama. An fahimta ko? Saboda ita ramuwa ba iyakance mata lokaci ba, amma Tasu'a da Ashura kuma iyakantaccen lokaci ne. Da haka sa iya yinsa daga baya sai su zo su yi ramuwarsu. Sannan kuma wannan shine dai abin da aka shar'anta, amma sauran ababen da ake yi ta fuskar al'ada kamar takutaha da karɓan shara da a sha a shafa sadaka sai an yi niyya, a yi rubutu a katon masaki a sa albasa ana sha, rubutun cikon shekara da zuwa dala, dukkan waɗannan al'ada ne wanda ya yi kama da maguzanci. Maguzanci ya kamata mu nisance shi. San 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 baya da alaka da musulunci. Ha ko maganan cika ciki da waɗansu hadisai da aka ruwaito cewa duk wanda ya yalwantawa iyalinsa a ranar Ashura yana da lada kaza, na da lada kaza, duk hadisan karya ne, ba su da asali daga manzon Allah. Ranar Ashura ba idi ba ne ba, ballantana ka ce ka yalwantawa iyalinka ko a yi sabon ɗinki ko a yi tuwon shinkafa mai taushi. Ba wani nassi daga Qur'ani ko hadisin Annabi da ya nuna haka. Abinda aka ce ka yi shine wannan azumi. To kuma inda zaka san ma sun ce wato sun karya ka'idar abin nan din. Shi Annabi na cewa azanci yawmu Ashura, su kuma suka ce man wasa ala alihi yawma Ashura, a azanci yinin Ashura, su kuma suka ce a yalwata wa iyali abinci da mai cika ciki. To kaga idan aka cika ciki za a yi azumin kenan. Idan ku suka ce a ai za a iya yin azumin da yini da daddare a cika ciki, to kuma ya zanto ba yinin cika ciki ba kenan, daren cika ciki. Ashura din ta riga ta wuce, dan ana maganar yinin ne ba daren ba. Wanda ke nuna maka kenan waɗancan hadisan da ake maganar yalwatawa iyali ranar Ashura dukkan su hadisan ƙarya ne, ba su tabbata daga bakin manzon Allah ba. Amma zuwa da wani a sha a shafa wannan fa duk gargajiya ne, bai da alaka da addini. Wanda ya ce ka ce za a yi sujuda akan gabbai guda bakwai, wani gabbai ne guda bakwai kenan? Gabbai guda bakwai su ne tafukan hannunka guda biyu, ga gwiwoyi, kaga an samu huɗu kenan, ga kuma atraful qadamain. Atraful su ne yatsunka na kafa, kafar dama da hagu, dukkan su zaka lankwasa su su fuskanci alƙibla. Tafukan hannunka zaka miƙar da gaban su, yatsun su su fuskanci alƙibla. Kaga guda biyu kenan, ga gwiwoyi huɗu kenan, ga kuma kafar dama da hagu kowanne ka lankwasa in yatsun sun kalli alƙibla, kaga an samu shida kenan. To na bakwai shine goshi da hanci. Da hanci da goshi a babin sujuda gaba ce guda ɗaya mai zaman kanta. Dan manzo Allah ce babu sujuda ga mutumin da goshinsa bai taba kasa ba. Dole sai goshinka ya goge abin da kai sujuda a kansa sannan sujuda ka ta yi. Amma in goshi kawai ka ɗora hancinka baka sa shi ba, to bai yi ba. Saboda haka duk wanda yake haka da yanzu idan ya ji kaga sai ya kiyaye kenan. To su ne gaba guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a kai. Wannan yake cewa mutum ne bai samu jam'i ba sai ya zo masallaci ya samu masabuki, ya halatta ya bi shi sallah? Ya halatta ya bi shi, in ya bi shi sallarsa ta yi. Ka'ida babba da malamai suka gini a kanta, duk wanda sallarsa ta inganta shi kadai, in ka bi shi sallah kai kuma sallar ka ta yi. Duk wanda in yi sallarsa ta inganta shi a karan kansa, to in ka bi shi sallah kai kuma taka ta yi. In ka ga an ce taka ba ta yi ba, to shi ma tashi ba ta yi ba kenan. Kun gane da kyau? Yanzu masu buki lokacin da aka yi sallama ya tashi, mutum ne ya zo samu raka'an ƙarshe, an yi sallama ya tashi zai ciko guda uku na cikin isha'i. Hukuncin sa hukuncin mai sallah shi kadai. In kabli ta same shi sai yayi ta dole, in ba'adi ta same shi sai yayi. Amma lokacin da yake bin liman in yayi abin da ya shafi kabli ko ba'adi fa, liman ya ɗauke masa. Amma bayan liman ya sallama fa shikenan. Ko su malikiya ai magana guda biyu suka kawo wanda ke nuna cewa magana su cewa ba za a masu buki ba ya zama tufka da warwara. Domin na farko suka ce shi masu buki idan ya tashi zai biya abin da ke kansa, fa huwa kal musalli wahdahu. Kamar me? Mai sallah shi. To mai sallah shi kadai ya halatta bi shi ko bai halatta ba? Kuma sai suke maganar cewa a to wai mutum ne misali a kai masa buki ne ka shigo masallaci an riga ka da wani adadin raka'a. To limamin da ake bi sallah sai alwalarsa ta warware, sai ya jawo ka kai limanci. To wai ana maganar yaya sallar waɗancan mutanen za su yi kaza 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 kaza. Kaga ai sun kawo yadda za a warware wannan. Tunda sun yadda a jawo masu buki, yanzu lokacin da aka jawo ka kai waye? Masu buki ne, amma aka jawo ka kai. Kaga suna kawo wannan. Sai kaga cewa wato abubuwan shi ne ma'ana dai ya halatta abin masu buki sallah. Wannan ke cewa wai na ce haƙuri akwai wahala a cikinsa, wai sallah ma ai akwai wahala a cikinsa.
Kaga wannan ba ni ka faɗawa ba. Tunda ni na fassara maka ma'anar abin a cikin larabci da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ne ya ce a'a, as-salatu nurun, kuma ya ce as-sabru diya'un. Ta yaya aka kasancewa sallah akwai haƙuri, akwai wahala a cikin ta? Ai wajahin ma cewa shi azumi din ziya'un ne, dan saboda a shi haƙuri din ziya'un ne, sai in ya samu ne sannan zaka iya sallar. Domin sallah bin umarni ne, ko mun kasa haƙuri kashi uku: haƙuri wajen bin mai umarnin Allah da haƙuri wajen barin sabo. To in baka da haƙuri ba za ka iya sallar ba. Hakurin da kai sai ya ɗauke maka dukkan wahalar sallar ka daina ji, don haka sai zanto ita yin ta lokacin ba ta da haƙuri, ba ta da wahala sosai, don saboda mai abin da fita wahala shine haƙuri, ka riga ka ci nasara a kansu. Wannan yake cewa yana abin nan yawan abin nan fitan bawali na damunsa, bayan ya yi alwala sai wani abu ya dugo da minti 5 ko da waɗansu wani adadi na awa ko wani abu makamancin haka, to ya rasa yadda zai yi. Irin wannan dai mai wanda fitsari ba yake masa irin wannan abubuwan, hukuncinsu shine duk lokacin da zai sallah sai ya sake alwala. Duk lokacin da zai sallah sai je kama ruwa, ko da bai bawali ba sai je kama ruwa sai ya alwala. Ko da bayan ya alwala ya ji wani abu ya dugo, zai zo ya sallarsa haka. Kun gane da kyau? Ko da ya alwala ya ji wani abu ya dugo, zai zo ya sallarsa haka. Ba ce ji ya ta mai alwala ya mai ta aka kowane lokaci ba zai yi alwala ba sai lokacin sallah ya shigo. Amma kaga wanda yake lafiya kalau ko ai zai iya yin alwala tun kafin lokacin sallah ya shigo ya tare ta. Amma wanda yake mai irin wannan dama kare fara alwala sai lokacin ta ya shigo. Lokacin ta ya shigo zai yi sai ya alwala da yi sai ya sallarsa. Ko da bayan ya yi din kafin ya fara sallah, ko bayan ya yi kabbara, ko yana cikin sallah sai wani abu ya ɗigo, wannan baya hana ya ci gaba da sallah, zai ci gaba da sallah. In ya gama kuma shikenan, ba zai sake yin alwala ba sai dab da lokacin da zai sallah ta biyu. In kuma wani abu bai fito ma haka kuma idan dai ya zo kuma dai dole sai ya yi, tunda idan ya fito din wani lokacin ma ba zai iya sani ba. Akwai wanda dariya in yi sai fitsarin ya fito, wani tari zai sai fitsari din ya fito. To dukkan irin waɗannan larura ce ta rayuwa da Allah ke haɗa mutum da ita, sai dai mutum ya ta neman magani har Allah ya sa ya samu sauƙi.
Assalamu alaikum. Allah ya kamar.
Amma akwai wanda shakku ne, ba wai yana da tabbas ɗin fitsarin ya fito ba, shedan kawai zai sa maka rinka jin kamar wani abu ya fito bayan ko bai fito ba. To ya kamata ka bambance tsakanin abin da yake tabbas ne ko shakku ne. In abu ya zanto shakku ne to ba za ka biye ma shedan ba, za ka karyata shi ne kamar yadda annabi ya nuna. Wani lokaci shedan zai zo busa duburar mutum ya rinka jin kamar ya yi tusa, annabi ya ce kar ka kula shi har sai in ka ji ɗaya daga cikin abu guda biyu, ko ka ji wari ko kuma in ka ji ƙara. Amma haka kawai ka rinka jin kamar iska ya fita, ka ɗauka kawai ƙarya yake, ka ci gaba da sallar ka akan wannan hali. Saboda alwalar da kai ka gina ta bisa ga yaƙini ka yi, wani shakka ba zai zo ya warware maka alwalar ka ba sai yaƙini dan uwansa. Domin ka'idar malamai al-yaqinu la yazulu bi shakk. Wannan shine ka'idar da zaka tafi akan ta. Irin wannan kokwanton in kana yawan yin sa, fitowa fitsarin ya dugo ne ko bai dugo, ko ya dugo ko bai dugo ba, Abdullahi dan Umar ya baka wata formula mai sauƙi, shine da kai alwala sai kuma ka ɗebi ruwa sai ka jika wandonka. Amma shi dan zai ce maka wani abu ya fito, ka san dai kai ka jika wajen da ruwa, saboda shine abin da Abdullahi dan Umar ya faɗa. Me kace mala?
Malam, to kamar ya riƙe Ƙur'ani.
Eh?
Inda na larura ne wannan. Kamar ya riƙe Ƙur'ani.
Ba komai, riƙe alqur'ani ai ba dole ba ne sai da alwala, ko baka da alwala ka ya halatta ka riƙe qur'ani, ba tilas ba ne ba. An fi so da ya fi kamala ne kana da alwala, amma ko baka da alwala ya halatta ka ɗauki qur'ani a matsayin ka na mummuni. Amma in kana da alwala shi aka fi so, dan ka fi zama cikin hali na kamala. Ka fahimta da kyau? Bisa zance mafi inganci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina.